Aka tsaya a 44. To bayan wannan sheke-sheke sun biyo baya na su Shagon Audun Tungan, su Adamu Bahagon Dagen da dai sauran wasu da ya ɗan kakkasa.
Eh, sosai. Ok, duk kafin ya buge Sangwam ne.
bayan an Bashi wannan award.
Bayan shi Bahagon Alkaoji ne ya buge shi, sai ya buge Sangwam.
Sannan ya buge Sangwam na Ka'oje, ya buge sauran Shagon Audun Tunga.
Kuma ba da jima ma na san an sa su musu dambe da Zazu wanda Zazu dole dole.
Kuma ya sake buge bakwai ya Da Zazu da Shagon Ɗan Ladi Geza da Bahagon to gashi nan Sha'aban na Kudu. Kuma akwai cikin wayanda ya duro da su akwai Autan Kudawa su ne da kuma Sarari da Shagon a Gantsare, shi ma akwai wasan da sun ka buga canja rasa da shi.
Sosai Eh, na.
To bari mu dawo waɗanda suka buge Autan Mamman. Akwai 'Yar Mage na Kudu shi ma wanda sun kai suka yi shi canja rasa baki. Akwai Garkuwar Dutse, akwai Garkuwar Dutse, an yi wannan dambe a Katsina, shi ma bai yi Kisa ba.
Kisa ba.
An yi shi Kano, bai yi kisa ba. Bari mu dawo cikin waɗanda suka buge Autan Mamman. Na farko wanda ya fara buge shi ne Shagon Kosilaye bayan dawowar shi. Ka sa ran Shagon Kosilaye kai na ɗaya daga cikin 'yan damben da ake sa ran za su iya buge Autan Mamman ko da ya kasai?
To akwai wato wani abu da nake son ka lura. Gaskiya abin da na gani na sani, shi wannan daman dole kuma yana cikin ƙa'ida lokacin da shi Autan Mamman ya dawo daga injury. Gaskiya ka ce daga dawowar shi injury kai tsaye ai zai iya bugewa ne. Dama abin sa ya zo kaɗan kaɗan ne. To Shagon Kosila ya kuma kamar yadda kai bayani ko kai tun ɗazu. Matashi ne, mai ƙarfi ne, sannan babban abin da ya zara da shi shine cimbu.
Kuma ya akwai nauyi.
Akwai nauyi.
Kwarai da gaske.
Iyaka mahi yawan lokuta hannun kisa ne bai da. To shi ko idan aka ce mutum yana cin bugu, sannan kuma zai iya ɗago hannu da nauyin bugu ya kawo.
Gaskiya ne.
To tabbas tabbas zan nuna ma cewa akwai lokacin da ma mutum zai gaji, kai da ka bugu ne da kyau, kai sai ka gaji, kai ka kasa bugun shi, shi ya kina kama bugu.
Shi kuma
To sannan kuma Shagon Kosila hannun nan da yake jehowa, tabbas na tabbatar da cewa in dai har zai samu mutum zai iya buge shi. To in kuma ma mutum bayani zai fahimta cewa zai bare ka.
To, bari mu je dan dambe na gaba da Wanda ya buge Autan Mamman shine Garkuwar Cindo.
Za a ga yadda sun kai da Autan 'Yan Biyar.
Bayan an sa damben an daga kuma an sake sa damben, duk duka dai bai yi wata guda yana dambe ba ma lokacin da shi Garkuwar
To ka san ni kenan lokacin da kuma kake mun bayani cewa ai yana son ya tuɓe, yana ni da kaina kamar yadda na gaya ma nake magana cewa don Allah Alamin ka tai ka san yadda za a yi, ban son ni Autan Mamman ya dawo, a ba shi shawarar cewa a yi mai dai hanya.
A dai ba shi masu shawara su amma ba da Alamin ba, ba da alamin ba.
A yi A wai ni ke ce ma haka, a yi mai hanya ga masu gidaje ne, dan Allah a yi mai wani abu wanda zai sa ya bar damben nan.
gaskiya ne. Haka.
Saboda me? Saboda kowa riga ya san yawa kai ya zama cewa waɗanda ya bige ɗin nan muke jin daɗi muna lissawa sun dawo sun buge shi.
Ya kariya martaba da kuma tarihin da ya ajiye, gaskiya ne. Cikin waɗanda ya canja da su wannan makamanta akwai Bahago Mai Takwasara cikin su, shi ma damben kuɗi ne a nan garin Kano. A gafarce mu, kun san ɗan adam ana mantuwa, kuma ko da ba mu haɗu wani abu game da Autan Mamman, to kar ku zarge mu saboda kasancewa mu yan adam ne muna iya manta da wani abu.
To kuma tabbas ya yi ƙoƙari ko damben shi da Bahagon Mai Takwasara, saboda ina ji Bahagon Mai Takwasara ya bige shi kafin wannan.
A shi wannan. To dambe na uku wanda aka buge shi ne Dani Bahagon Mai Takwasara. Ina ga shine kisa na uku wanda aka mishi.
Shagon Bahagon Mai Takwasara.
Dani.
Na.
To ka sa ran zai iya buge Autan Mamman ga wannan lokaci?
Gaskiya ban sa ba.
Misa ka rena Dani ne?
A ba na rena shi ba, iyaka dai ni Autan Mamman ɗin da na sani, lalle lalle ya fi Dani iya dambe a ce an buga dambe ƙasa.
Gaskiya
To shi ni kawai gaskiya a lokacin shi yasa na yi wannan Yawwa, shi ne gaskiya.
Kaddara faɗa ne ta ci baleri. Sai dambe na huɗu wanda aka kashe shi shine wanda ake ganin tun da yake dambe ma kamar ba a taɓa mai shi ba, shine kisan da Bahagon Alika Oje ya mishi cikin garin Kano, yayi kwance ya gaza tashi, huska ta shige cikin ƙasa.
Ba a taɓa mai wannan kisan ba.
Ya kakkalli wannan dambe, kasancewa sanin Bahagon Alika Oje ya saba yin irin waɗannan munanan kisa, ba wai da Autan Mamman ya fara ba.
Sosai, tabbas. Sosai.
Za ka rena shi kana ganin ne gara gara, kuma ya taso ya kace kai baka kwance.
To.
Ya kaga wa ka sa ran haka ta faru gari shiga dambensa da Bahagon Alika Oje?
To ban sa rai ba, amma me ka san ita rayuwa yadda take, duk yadda ake gani kafin mu je ko ina ba shi Autan Mamman, akwai mutane da yawa wanda yawa irin wannan kisan yadda huskan mutum za ta shige Cikin ƙasa.
Wannan haka yake.
To don haka a zo a ce shi an yi mai irin wannan kisan, ko kuma in ce a'a, ai shi ke yi ba a yi mai. Kaga that means ni ban san dambe ba. Saboda duk zaman ka babban dan dambe, duk manyan lokuta abinda ake buƙata ba a cewa dan dambe duwa ne dole bai faɗo, a ya zama na cewa dai bigewar da take yake, idan za a kasa 10, bigewar da yake ita ce kashi 8, ya zama na faɗuwar shi kashi 2. To normally dama haka dan dambe yake. Kuma Bahagon Alkawaji ya wuce dan damben da za ka gan shi ka ce in ya bigewa ne ai bai yi ƙoƙari ba, don ko bai kai da zai ba. Babu dan damben da duk Najeriya yau ake wanda in ya bige shi za a tsaya a ce bai zama maki za a yi gaskiya.
Duba da lokaci shansu, za mu shiga cikin maudu'in mu na gaba, wanda muka ce bari mu duba kowace shekara ta kan zo da wasu 'yan dambe a sabbin fuska ko kuma wasu waɗanda sukan yi jarumta su hidda sunansu a wannan shekara. Bangaren Gurmaɗa, ɓangaren Jamus da Kudawa su ne gare mu waɗanda suke buga dambe. Akwai gwanaye sabbi waɗanda sunansu ya fito a cikin shekarun da sun ka gabata? Shekarar da ta gabata in ce, ko in ce shekarar da muke ciki?
Na'am. To kafin in je ko ina, ko babu komai zan sanya Junior Ramadan ciki.
A'a, ma ina son mu bi abin daki-daki. Bangaren Jamus.
Eh, ɓangaren Jamus yawa, to shine nake zan bayani ai.
mutum nawa ne? Bangaren kudu Gurmaɗa mutum nawa ne tauraruwarsu ta haska a wannan shekara? Sannan kuma ɓangaren kudu dawa dawa muke ganin kamar sun fidda a matsayin gwani?
Ai to shine. Gaskiya zan iya kawo ma Junior Ramadan.
A ɓangaren Jamus.
Jamus kenan.
Me yasa ka kawo Junior Ramadan?
Junior Ramadan.
Amma su nawa ne ɓangaren Jamus waɗanda za ka iya cewa waga shekara ta yi, kafin sai mu yi magana su guda guda kafin mu shiga wani ɓangare?
To zan iya cewa da shi ɗin Junior Ramadan kamar yadda ni ce, sannan kuma na san akwai wanda ake kira Garkuwar Goje.
Su a da shi da ai kullum su ne matasan da sun kai to kenan.
Ayi kullum. Na gaskiya ina tunanin haka su ne matasan da suka fito.
To Menene ga Junior Ramadan yayi da za a ce shine wanda mata tauraruwarsa ta fito a wannan shekara, wanda kila mutane ba su san da zaman shi ba sai gashi ya ɓullo?
To kaga a Kano na ga damben shi da Bahagon Zayyanu a Kano ɗin.
Bari mu dawo kan abin da ya hidda shi, misali popularity na shi ya hita.
Zaman shi.
Na farko bai rasa alaƙa da kamar da yake yi da shi da Alasan.
Alasan. Na'am. Saboda ka konan su kutu da aka zo akwai waɗanda nan gidan dambe za su zo. An tashi ma supporters na zo ina mai magana haka, sai supporters suke zuwa suke cewa, "Kadiba wani, wallahi wasu guda uwansu guda." Sai nake cewa a'a. Gaskiya ko jiha ma ba su haɗa ba.
Ko hanya ba su haɗa ba guda Jos shike Guda dikke shike.
A'a, don Allah, wallahi ni jin ne an ce wasu guda uwansu guda, ni ce wallahi kamar
Sannan abu na biyu da ya ƙara bashi wannan abubuwa shan su Akwai sunan Ramadan da aka goya mishi, kuma Allah ya sa sai ya shigo da sa'a harkar damben.
Sunan Ramadan. Sosai.
Ana ganin shigara kuma sai wurin ya karɓe shi.
Sosai.
Mu duba waɗanda ya buge har sunan shi sun ya hito, ko waɗanda ya yi dambe da su sunan shi ya hito. Lafiya lau dai ko? To, na farko kusan in ce ya yi dambe da Sha'aban, ya yi dambe da a Gaba Bakwai, ya yi dambe da Dogon Bahagon Zayyanu, ya yi da Autan Yan Biyar.
Na'am. Ya yi da Bahagon Zayyanu.
Ya yi da Bahagon Zayyanu da duk a Kano nake magana kafin ya tsallako ya zo Sokoto ko ya je dambe.
Na'am, duk can ne.
Damben shi ya yi dambe da Bahagon Ali Kansila babba, duka yana ɗaya daga cikin waɗanda zai kara da su. Amma bari mu fara mu fara cikin Kano din.
Ɓangaren Kano kenan.
Ya dambe da Dogon Bahagon Zayyanu wanda ake ganin matashi ne kuma mai ƙarfi sosai.
Eh to da ka gaya ma da a ce ina da niyya dama in mun je ɓangaren Gurma da shi Dogon Bahagon Zayyanu.
Ba Kakka kawo sai mun kawo magana su
Ina gaya ma ne. Shi ne nake ma magana, na ce idan zan kawo dama ƙa'ida sai na kama shi saboda ya fito shi kan shi tauraruwar shi ta haska a waɗannan shekarun da suka wuce.
Bar mu yi magana Junior Ramadan.
Na'am.
Da wa ya fara da ya zo Kano? Daga da Dogon Bahagon Zayyani ne ko Shagon Kosilaye ko kuma daga Babakwai ne ya fara dambe? Ya dai fara damben shi na farko.
Ina tuna kanin kamar Dogon Bahagon Zayyani, ina tunanin kamar bakwai ɗin nan ne.
To Dogon Bahagon Zayyani da shi ya fara buge Junior Ramadan a cikin garin Kano. Wanda kuma ya ɗauki fansa, wannan mutane sun jinjina mishi sosai.
Sun jinjina mai sosai.
Sai dambe na biyu ya yi dambe da Shagon Kosilaye.
Na'am.
Wanda ake ganin gashi
Ga cin bugu, gashi matashi.
Ga kuma goge wadda yake da ita a damben kahin shi a Junior Ramadan ɗin ya shigo.
Ga gogewar da yake saboda yau ko ga alama Junior in zaka duba za ga ƙaramin yaro ne sosai. Ko da duk ya zo damben nan, duk yadda zaka aza ku Shagon Kosilaye, insha Allah sai ka ce Shagon Kosilaye Za ka sa shi a cikin manyan professional 'yan dambe.
Ya yi ƙoƙari kisan da yawa shagon koli To, sai damben su da Sha'aban.
Ya yi ƙoƙari.
Ku gafarce ni, wallahi na manta damben nan. Ya buge Sha'aban ne? Don ina ganin Junior Ramadan ya samu nasara kan Sha'aban.
Insha Allah fa lalle a haka nake
Sai in daga baya kila shi ma ya rama, amma
Ya samu nasara dai akan shi gaskiya. Ban iya tuna ya bai rama ba gaskiya, kai. Bai rama ba.
To, a wannan damben ya kake ganin ya jinjina? ana jinjina mishi?
Shi kan shi dole Dole a jinjina, saboda yanzu tauraruwar da ke yadda lokaci ke tafiya, in ana magana ta Sha'aban, to kowa ya san Sha'aban, dole ka sanyo shi cikin manyan 'yan dambe. Saboda mi? Saboda ko babu komi ya bige manyan 'yan dambe kuma a kakamance an yi damben mota jihar Kebbi, wanda yana daga cikin jaruntar Sha'aban da zan faɗi cewa ya kai har final inda Dogon Sani ya bige shi. To don haka tun da ya kai haka, shi Junior Ramadan yana sabon ɗan dambe, lalle Junior Ramadan na jinjina mai, na sa mai akan wannan.
Ya kashi Bahagon Sani Mai Maciji wanda ake ma lakani da bakwai bakwai.
Na'am.
A shi ma Bahagon Sani Mai Macijin ya buge shi.
Na'am.
Shi Bahagon Sani Mai Maciji wasu suna ganin tauraruwar shi abin yana sai ya taso shi koma ƙasa, sai ya taso ya koma. Amma duk da haka nan a damben shi da Junior Ramadan, ka Junior Ramadan ya ƙoƙari.
Sosai. Ai kamar yadda nake gaya ma ne, nake ce ma ko shi yanzu kaga kamar shi bakwai ɗin. Lalle lalle matashin ɗan dambe ne kuma mai ƙarfi. Sannan Junior, duk yadda zaka ce ka san ya riga Junior Ramadan fara damben dai.
Ya riga Junior Ramadan.
Sosai fara damben. Junior Ramadan yaro ne ƙarami.
Ha. A kan layi kuma ya ci Garkuwar Dutse wanda ake yake da tsohon Bahagon Mai Bulala.
Na'am, sosai.
Ya za ka kai kallo wannan damben, ya yi ƙoƙari a nan wurin?
Ana magana na sara mai wallahi duk inda ake kai yaƙi yayi, duk abin da ake yayi. Na sara mai ga wannan shi.
Haka zalika kuma ya samu nasara kan mai karhin tayi na ɓangaren kudu, shi ma Junior Ramadan ya samu nasara kai ne.
Shi mai karhin tayi ya wuce a ce mai yaron
Yanzu shi ma gaskiya yana ƙoƙari.
Wani lokaci ba da jama'a amma na san shi kan shi ya buge shagon Auren Tunga Katsina.
Ya kashe
Duk ɗan damben da zai buge shagon Auren Tunga, to ko ka so ko ka ki, dole dole ka ce mai wannan ya kai ɗan dambe.
Ya yi dambe da shagon Audun Tunga babu kisa, ya yi dambe da Bahagon Alika Oje dab da in baro Kano gaba.
Na'am, wanda Bahagon Alka Oje da ya juya ta yi waya da kanshi ya zo hita, ya zo hita har referee ɗin nan, ko in ce mai dubawa na gefen fili, yana mai magana, a ainihin za ka tsaya ka sha ruwa, kai ya buge hannun shi ya je, aka ce kai da yake jira, ya ce wallahi bai dawowa. Sai ga Junior Ramadan cikin hili yana cashewa yana abin nan.
Gaskiya ne, ɗayan magen nan da kowa ke tsoro sun kara da Junior Ramadan babu kisa a cikin garin Kano.
Shi kan shi kaga yan mage ya wuce dan damben da ma sai ka tsaya kai wani ta'arifin shi. Wallahi dan mage duk inda ake maganar dambe ya kai. Wanda duk yayi da Garkuwar Cindo ya ɗauke rigimar Garkuwar Cindo sai dai ta hidda shi ta point, ya wuce ka kira shi ƙaramin dan
Ya yi dambe da shi da Bahagon Alikansila babba, shi ma a wannan damben babu kisa.
To shi ma kaga shi Bahagon Alkansila shi kashi ba sai an yi wani Wallahi adam ya yi ƙoƙari kuma ya kai duk yadda ake Junior Ramadan nan ɓangaren yayi.
Ba sai an haɗu kowa ne shi ba. ce yana ɗaya daga cikin manyan damben da gurma da take ji da su. To, mu duba damben sa, ya dambe da Garkuwar Kurma haka babu kisa da shi da Garkuwar Kurma. A Sokoto nake muna magana 'yan damben da ya dambe da su ne.
Ya yi dambe da Garkuwar Kurma a can Kano, ka manta kuma ya yi da Bahagon Zayyanu.
Ya yi Bahagon da Bahagon Zayyanu ba kisa.
A can Kano,
To damben su da Sangon na kawo anya bai kisa ba? Anya bai kisa ba? To duk da Sangon na kawo ɗin nan a Kano an ka same shi, to an ka ce mai ƙarfin Bahagon Alika Oje kenan wannan yaron. Haka zalika a nan Sokoto ya yi dambe da Garkuwar Kurma babu kisa, amma kuma ya ci Bahagon Zayyanu.
Na'am. Kuma ya dambe da Bahagon Zayyanu ɗin kafin na competition ɗin nan Sokoto babu kisa.
Bai yi kisa ba, kuma sun ka sake yi na competition ya buge Bahagon Zayyanu. Haka zalika ya dambe da Bahagon Mai Takwasara babu kisa, amma cikin wayannan damben wanne ne zaka jinjina wa shi Junior Ramadan kayan mu wuce ga dan dambe na gaba?
Zan yi jinjina ga mutum uku. Na farko Garkuwar Kurma. Garkuwar Kurma iskan da ke bugawa madambaci ne, sannan kuma kowa ya san shi da hannu na kisa. Sannan Garkuwar Kurma, misali ma mu a nan gidan dambe mu na Sokoto, yana cikin 'yan damben da ba su ma taɓa haɗuwa ba.
Gaskiya.
Amma ka ga duk dukan da ake tunani da wannan zahin hannun nashi da ba san yadda me ya kasa buge Junior Ramadan.
Gaskiya ne.
To don duk haka dole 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 Junior Ramadan na farko kenan. Na biyu, Bahagon Zayyanu ɗin nan, wannan damben da ake na mota, kamar in ce kai haka din ne ma 'Yan kallo, supporters na ɓangaren Gurumada da masu dubawa ɓangaren Jamus Su abin da kawai aka buge a nan filin damben Sokoto, musamman Gurumada, shi Zayanu, Bahagon Zayanu ma bai faɗuwa.
Da wasu ma na ɓangaren Jamus da Kudawa. Ya riga ya ci wannan mota.
Bai ma faɗuwa shi. Haka aka buge. Ba zan manta ba, duk ya shigo da kiɗa jakashi ai filin da ya wani barkewa kamar zai tsage.
Kenan gaskiya kamar an yi kisa, wasu ma na waje sun ɗauka ma damben ya ƙare.
Wallahi sai sun tunanin wani babban kisa ne aka yi.
Lalle wasu da ke waje sun ɗauka damben ma ya ƙare.
To aka tube aka shigo.
Ta.
Junior Ramadan na ni jinjina mai, ni ga yaro yana ta ihu, ya matsu ma a taka damben shi. Shi gane yake ba ma yadda za a yi Kai tsaye kuma sai Allah ya ba sa'a.
Mu takaita. To kamar wasu na ganin cewa damben sama da Bahagon Mai Takwasara ya yi zama abin mamaki, ya yi ba mutane, saboda kasancewa Bahagon Mai Takwasara ma manyan 'yan damben duniya ma ya sun ka sun kai.
kuma akan Bahagon Zayanu. Yahi. Yahi. Saboda wannan hannun nashi da ka gani, Bahagon Mai Takwasara, ai za ka ga cewa ba wani tactics ke gare shi na dambe ba. Shi Bahagon Mai Takwasara lalle referee na hura muku wasa ga yanan.
Dan ayi a gama ne.
Ga to duk dukan da yake wa ya kamata a ce duka ɗaya yake ma wasu suna zubewa. Ya yi ma Junior Ramadan wannan dukan da yawa, Junior Ramadan ya ɗauke daga baya da Allah ko baka so ne sai ka jinjina mai.
Bari mu shiga dan wasa na biyu kafin mu naɗe tabarmar shirin a gobe mu shiga ɓangaren 'yan damben Gurma. Da bari mu duba Garkuwar Goje da abin da ake ganin kamar yayi na a zo a gani.
A zo a
Shi ma ya zo ne a little unknown, kamar ba a san shi sosai Shi ma ya zo Kanon ta karɓe shi.
Kamar ba a san shi sosai ba, ya zo ya faɗo.
Shi ma kusan in ce dai duk wayannan wayanda mun ka lissafa cewa Junior Ramadan ya kasa, shi ma dai ya yi dambe da su, wasu su ma ya kashe su, wasu sun kasai.
Junior Ramadan ya yi dambe. Na'am.
To kusan in ce ya yi dambe da Sha'aban. Ina ga kowa ya buge wani da shi da Sha'aban. Haka zalika ya buge shi wannan dan damben da ake ce ma Shagon Bahagon Ali Mai Maciji ya gaba bakwai. Haka zalika ya yi dambe da Bahagon Ali Ka'oje, ya yi da Sangwam na Ka'oje, ya kashi Sangwam din na Ka'oje. Ya yi dambe da su a Shagon Muhammad Gurma da wasu ma sun manta, mun manta da kuma sun yi yadda aka yi da Jiniyo ɗin da Dogon Bahagon Zayyanu, an yi ta da shi a Garkuwar Goje.
Shi
Yau ya sumar da Garkuwar Goje, ya kasa tashi. Shi ma wansa hake ya sa kafa ya sumar da shi, ya bashi a kwance.
sumar da shi Tabbas.
To haka zalika ya fafata da shi Garkuwar Dutsen nan da ake magana, ina tunanin ma kila kisa ya shiga dai ban da To da dai wasu 'yan dambe da ya kasa.
Ya buge Garkuwar Dutse.
Saboda haka muna iya cewa shi Garkuwar Dutse a ɓangaren Jamus da Garkuwar Goje a ɓangaren Jamus da shi da Junior Ramadan su ne 'yan damben da muka ganin kamar duniya ta.
Sannan wani abu da ke birge ni gaskiya, wanda ina sha'awar in ga haka nan a gidan dambe, a ce gidan dambe ya samar da jarumi. Ni wannan abin yana burge ni he da kake tsammani.
Ya jawo To wa za a ba credit, Ɗan Liti ko yaran?
Ɗan Liti.
Me yasa?
Saboda ai gidan damben shi ne. Ɗan Liti sai in ya baka dama ne. Ɗan Liti shi ke da gidan dambe, dole dole sai ya sama dambe za ka yi. In bai sa ba,
Kuma in ya ga rago kake bai, shi bai tafiya da rago, kwata-kwata dama
bai tafiya da kai. Don haka damar da Ɗan Liti ya ba su har tauraron su ta haska. To don haka shi zan yaba ma. Kuma ina da alfaharin mu ma a nan Sokoto. Allah ya taimaka mana, bayan sallah muna da albishir na insha Allah mu ma akwai matasan 'yan damben da mun ka tara wanda insha Allah bayan sallah za a gane su kuma duniya za ta ɗauke su bi izinin lahi.
To kusan in ce duka-duka ƙarshen shi wannan shiri kenan na wannan rana. In mun ka dawo a shirinmu na gaba za mu diba ɓangaren Gurmaɗa. Akwai wasu sunaye na matasa waɗanda suka taso, waɗanda sun ka taso farkon shekara da waɗanda ma an karuhe sun karuhe shekara suna tashi.
Akwai su. Sosai, sosai.
To za mu kama sunayensu mu yi sharhi kuma mu duba irin ƙoƙarin da suka yi, mu duba kan faifai, mu wa mutane fashin baki akan abubuwan da suka yi.
Sosai, akwai su.
A madadin masu ɗaukar mu hoto a daidai wannan lokaci sai kuma.
Wannan gaskiya